Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani da kuma yanka muku bubu, straight bubu mai hannu kuma mai tattara baya. Straight bubu mai hannu mai tattara baya. An yi tambaya kwanan baya, an yi tambaya a kanta a cikin group ɗinmu na public group, group ɗinmu na kuɗi. To kuma sai dai na yi mutane bayani har da ma yanka musu ɗan guntun ƙyalle a takarda haka, su kuma da yawa sun gane, sai sun ka daina, aka daina tambaya akan wannan abin. To amma kuma sai yanzu na ga dacewa, tunda an kawo ɗinkin da za a yi irin wannan bubu, na ga dacewa cewa ya kamata a ce an yi bidiyo, saboda ba lallai ba ne kowa shi iya fahimtar bayanin da aka yanka ga kyalle. To, ita dai wannan bubu ɗin bubu ce kam, amma ba ainihin bubu da aka sani ba. Wannan tana da rikitarwa sosai, musamman wajen haɗe ta, wajen shape ɗinta. To yanzu za a ɗibi atamfa, tsawon wadda za a yi ma gida biyu, tsawonta, ma'ana idan 55 ne ko nawa, ni wagga da zan yi ma tsawonta 52 ne. Tsawon bai tsawonta 62, ta ma fi awon tip tsawo. Gashi idan kun kula, ga 60 nan, to sai na sa 64, idan na gama haɗa ɗinkin gabaki ɗaya zai dawo muna 62. Gida biyu kenan, nan gida ɗaya kenan. Ga gida na biyu nan, shi ma ina lanƙwasa shi, shi ma zan azo shi sama. Sannan ita wannan bubu ɗaya ana yi mata zip, sannan kuma tattara baya, sannan kuma za a yi mata hip cuff, sannan kuma za a yi mata gidan baya. Yawwa, gidan baya za a yi mata shi. To gashi yanzu kamar yadda na yi muku bayani, gashi na fitar da shi wannan 62 gida biyu, ma'ana za a ɗibi tsawon atamfa, tsawon atamfa 62, tsawon wadda za a yi ma gida biyu, tsawon wacce za a yi ma gida biyu, za a ɗiba sai a lanƙwasa shi, a aza shi kamar haka, kamar dai yadda ake yanka gown, kamar yadda ake yanka gown, to haka za a yi. Bidiyon namu zai ɗan yi tsawo, to sai a yi haƙuri. Ina ganin zai tsawo saboda bayanan da a ciki suna ɗan da yawa, don ina ganin ba za mu yi bidiyo yadda ake haɗa ta ba, kawai dai za mu yi yadda ake yanka ta. To amma idan kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, a yi sharing idan ana jin daɗin waɗannan bidiyo ɗin da muke yi, saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yi muku waɗannan bidiyoyin a koda yaushe. Sannan kuma muna da group a WhatsApp da Telegram inda muke ansa tambayoyin ɗimbin al'umma da suke bibiyar channel ɗinmu da Facebook kuma, to suna ansa tambayoyi, muna ansa tambayoyinsu a cikin group ɗinmu. Sannan kuma duk bidiyon da mun kai muna tura shi a WhatsApp group da kuma Telegram group. To amma waɗannan group gaskiya sai an biya kuɗin shiga, saboda yadda yanayin muke sayan data da kuma ɗawainiya dai, hatta abin ɗaukan bidiyon ma sai an siye shi, kuma sai an kashe kuɗi. Ko kwanaki na siye shi da kuɗi masu yawa. To yanzu Masu so a sani cikin wannan group kai tsaye sai su neme mu a 07063797571, 080, wai 070 070 63797571, saboda akwai waɗanda suke nesa, ba ƙasashen Najeriya ba, ba turanci suke yi ba. To yanzu za mu je kai tsaye cikin bidiyo ɗin. So yanzu gashi kamar yadda ake kallo, idan na riga na haɗa atamfata guda biyu, na ɗebe tsawon wanda zan yi ma tsawonta, gashi nan tsawonta 62, amma cikinsa 64. Ita wanda mafi tsawo ta mafi tip tsawo. To sai a zo a ɗebe nan wajen zip, wajen zip gashi nan. To sai a ɗebe shi, in ba a manta ba muna ɗebe inci 1 da rabi ne kuma inci 1. To yanzu za mu ɗebe inci 2 ma har da kwata, saboda za a yi gidan baya da kuma hidda shape ɗin da za a yi tattara ta baya. So yanzu totally rigar mu na haka, rigar mu tana haka, mun naɗa ta haka kai tsaye. So tunda abin nan ce mai tattara ce, bubu ce, so kai tsaye za a je da yankawa. Gabaki ɗayan faɗin atamfan nan shine faɗin ita wacce za a yi wa ɗin. Gaba ɗaya faɗin ba za a rage komai ba. Na mayar da wannan inci 2 daidai, saboda mai shi tana ɗan jiki kuma tana tsawo. So idan ba ɗan yi shi ɗan mace ba, zai ɗan ba da ba daidai ba. To yanzu daga nan, daga shoulder zuwa iya faɗin hannu, ana iya sa inci 26, ana iya sa inci 27, ana iya sa inci 28, wasu ma har 30 ana sa musu. Ma'ana daga nan, mu ɗauka nan da shoulder ɗin, ga shoulder nan, to wanga ɗin hannu da za a fi suwa bakin nan, to dole za a ɗiba inci 26 ko 27 ko 28 ko 30, ya danganta. So ni kai tsaye zan yi amfani da inci 28 ne, saboda zan yi mata hips, kuma za ta mace, za ta yi kamar straight skirt, za ta mace sosai yadda ake ganin straight skirt, haka ita wannan gown ɗin za ta yi. So zan yi amfani da inci 28, gashi na yi masa alama inci 28 gashi nan. To yanzu nan ne zan yi hannu, nan shine hannu, nan shine hannu, shi kuma nan shine ƙasar riga, straight inda za a yi hips da sauransu. To yanzu abin da za a yi shine za mu ɗebe faɗin riga, faɗin riga daga nan wajen hips, ko za mu ɗebe faɗin hips gaba ɗaya, abin da faɗin hips zai bamu. Ita wannan hips ɗinta 22 ne, 22 hips ɗinta, 22 hips ɗinta. So kun ga daga nan 22 kenan, ga 22 nan shine inci 10, inci 11 ke shi 22 shi a hips ɗinta. To za mu cire ga baki ɗaya tun daga nan wajen na ƙasa ba, na sama ba, na ƙasa ba, inda ba na zip ba, daga nan kenan za mu ɗebe, za mu cire inci 12. Za mu cire inci 12, yadda idan an gama ɗinkin gabaki ɗaya, idan an gama ɗinkin gabaki ɗaya zai dawo daidai inci 22 da muke so. So yanzu ga inci, ga 24 ɗin za mu ɗebe, duka za mu ɗebe faɗin ko mu ɗebe 26. Ga shi nan daga nan kuma sai mu ja layi, layin ya wuce kai tsaye. Da muka tashi, to sai mu zo mu cire ga alamar inci 13 nan. 13 shine inci 16, ba shine inci 26, tun da hips ɗin da 22 ne. To yanzu nan yanzu sai mu je ta layin da wannan layin kai tsaye. Ina yi muku ne yadda zai fi ku sauƙi. Ba lallai duk inda zan yi haka zan yi ba. So zan yi yadda ya fi ku sauƙi ne zan yi muku. Yawwa. Nan ma sai a zo a alama na 23, na 20, na 20, na 13 ɗin, sai a fitar da wannan layi center ɗin.
Yanzu ko da ma na tsaya da bidiyo na, na san an fahimci me ake yi. Ko da ma na tsaya, na san an fahimci me ake yi. So yanzu gashi, kun ga yanzu nan shine hannu, nan kuma duk cire shi za a yi. To amma ita ba kuma ta ba, na ce muku ita wannan rigar mai hips ce, mai hips ce, za a yi mata hips, za a yi mata hips. To yanzu bayan mun ɗebe wani layi, nan ne za mu yi hips ɗin, gina hips ɗin nan wajen. So yanzu yadda za a yi, kuma totally ba dai wannan bidiyon da zan yi muku, wannan hoton da ake kallo akan YouTube tube nan ɗin nan, suna da wata kwana-kwana. To kuma wannan kwana ma sai an yi ta. So yanzu nan da muka ɗan bada gap na inci 2 ɗin nan, nan ma ya fito. To za mu seta shi, shi dawo daidai faɗin wannan, faɗin na ƙasar shi, saboda wajen yankawa ɗin kashe ba mu ebo. To gashi. To yanzu za mu fitar da hips, za mu fitar da hips ɗin ita rigar. Yanzu za mu auna daga wanga layin zuwa nan, za mu auna kamar inci 8 haka. Duk da ba shi bane ainihin hips, daga ƙugu zuwa hips. Idan mun kula nan, daga nan ya fi daga ƙugu zuwa hips, ya fi haka nan. To amma ni kai mu ɗebe inci 8 kamar haka kenan, ga inci 8 ne, ko mu ɗebe inci 7. Wanda ya sa ni ban saba auna da wannan ba, shi yasa kuma ga an auna zai ba matsala. Ban saba auna ba, kawai da zan yanka ba nake ba, amma kuma ba koyo dole sai an auna muku. To yanzu kawai sai a cire layin hips ya kamata muku shi. Daga nan, daga wanga layi, kawai sai a aza rula kamar haka, kamar nan, kamar daga wanga layi zuwa nan sai a sa kamar inci 2, da inci 2 nan, kamar inci 2. So tashin hips ɗin kasance daga nan ne. Abinda ya sa tashin hips ɗin ba wai nan shi ba, nan ba shi ne hips ɗin ba, hips tun daga cikin ne ya fara. So inda zai sauran zai fito, sauran sai an ji haɗa rigar ne. Idan an ji haɗa rigar, lokacin da ne sauran zai fito, sauran hips ɗin. To nan ɗan kamar a ce half hips, rabin hips shine anan. To ba za ku ga ya fito daidai yadda ake so ba. To sai idan an haɗa rigan, lokacin da zai fito, sai a ɗan ja layi kamar haka. So daga nan kawai sai layin shi wuce. So ga shi kamar haka. Yanzu kada inda ma a ce zama ga baki ɗaya, to kuma kamar haka. Kun gani? Yanzu in an zo haɗawa, shi nan wajen haɗawan kai tsaye za a ɗauke shi direct zuwa iya nan. Bayan an ɗauke shi iya nan, sai a zo a mai da rigar, a haɗa rigar ta koma daidai. In haɗa daidai, sai a zo a ɗauke nan kamar yadda ake haɗa bubu, kamar yadda ake haɗa bubu. Sai a zo a ɗebe meye bust ɗinta, bust 21, ga 21 nan, sai a zo a cire 21. Meye waist ɗinta? Waist ɗinta 17, shi ma sai a zo a cire 17, sai a ja layi. Shi kenan, kawai sai dai a zo a fitar da wannan abu kamar da ke muku. So yanzu dai wannan shine hips ɗin ƙasa na rigar, ita rigar. Nan shine hips ɗin ƙasa na ita rigar. To yanzu kai tsaye za mu ci gaba da bayanin yadda za a yanka ita wannan cuff ɗin. So yanzu daga nan, daga wannan wajen za mu ja layi, mu mishi alama kamar haka, mu mishi kamar round. Ina fata an fahimta. So kun ga yanzu daga nan za a ɗauki yanka ta zo nan kawai ta shiga, sai ta in ta zo nan, daga nan kuma yanka za ta tashi ta hau wanga layi na hips ɗin ta tafi.
Shi to daga nan kuma sai kawai a zo a fitar da shi hips ɗin. So kun ga yanzu ga shi mun riga mun yanka ita wannan riga. To amma ga wanga style ɗin da aka bamu, da akwai wata kwana-kwana a nan guda uku, wata kwana-kwana guda uku. Yawwa, ita wannan kwana-kwana ɗin za a zo kamar daga nan, ma'ana daga inci, a fara ita kwana-kwana ɗin guda uku, a fara ta daga inci 15, a fara ta daga inci goma, daga nan a fara daga inci 15. Ma'ana kamar daga nan haka, sai kawai a ja layi, layin shi haka. Daga nan kuma sai kuma layin shi kuma shi fito. Daga nan ma sai layin shi kuma ya shiga. Daga nan kuma sai ya fito, shi ke kai sai ya haka. Gashi dai kamar dai a ce a yi tiri. Kawai da ya gajin zana kuma zanen kawai shi fito kamar haka. So wanga abin da yake mu da ba mu style aka ce mu haka. To ba style mu ku in ba ku zo ba dole sai ku iya wani style din. Kun gani? Yanzu idan za a yanka, idan shi shiga nan, shi koma shi kwana haka, shi koma shi kuma haka. Shikenan an yanka shi wannan style ɗin da yake ga ita wannan riga. Yake ni ban saba auna ba gaskiya. To in ma an ga dai yanzu yankawa ta kuma ya saba da yadda na auna, da yadda na zana. To kuma dai na dai zana muku ne kawai yadda za ku gane. So kun ga yadda abin ya fito. To yanzu mun riga mun gama yanka ita wanga gefe, mun gama da side da wanga side ɗin. Idan mun kula ga style ɗin rigar nan, an sa wani yadi a nan sama, an sa wani yadi a nan sama. To shi wannan yadin kamar za a ɗibi, kamar shi wannan yadin za a sa, ko me aka sa, za a ɗibi kamar tsawonsa kamar inci 6 daga nan, inci 6, inci 6 gida biyu shine inci 12 kenan, inci 12. To sai a sa guda da na ƙasa, guda kuma da na sama, sai a sa shi ya fito. Idan an ga dama ya wuto hannun, ya shigo hannu. Ma'ana idan kila faɗin wannan ba zai kai faɗin ita mai rigar ba, cewa in ta sa rigar kila ba zai kawo mata hannun ba. To in ya tsaya irin nan, to ana iya sa yadin da aka sa sai ya wuce shi kuma shi kawo daidai tsawon hannun da take so. Idan an kalli hoton da yake kan wannan bidiyo, to za a ga haka. So wannan shine bayanin shi wannan yadin. To yanzu kuma sai bayanin na baya, ma'ana yadda ake tattaba. Yanzu kawai sai a cire na gaban. Wanga shi ne na gaba, shi kuma wanga shi ne na baya. So yanzu kuma za mu yi bayani yadda ake yanka, yadda za a yi ita tattaba. So ita tattaba dama totally za mu ɗebe tsawon riga daga nan. Yanzu tsawon riga mu 62 ko? So za mu ɗebe tsawon riga baki ɗaya. Ga 60, ga 60 nan, in 60 ya kare, to sai a dawo da tip tunda ita ta fi tsawo. Sai a aza a ƙara inci 2. To ga inci 2, ga inda inci 2 ya ƙare, sai a lanƙwasa, ma'ana inci 2 kenan. Kuna iya sa 65 ko 67, a ƙara kamar abin da ke da mutu, abin za a nahewa ya kasance ya kai inci ko 5 haka. To ni na amma na inci 2 saboda tana tsawo da yawa, kuma in ce da da yawa a tamfar ba ta ba da da nake so ba. To daga nan kawai za a zo a ɗibi tsawon tattaba da za a yi, tsawon tattaba da za a yi. Tattaba tsawon ta duka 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 za mu sa inci 20 ne. Inci 20, ga inci 20 nan. Sai a zo a yi layi, layi bakin daidai inci 20 ne. Sai a zo a yi layi. Sai Sai a ja layi, allon ya bace, ba zan da shi ba. Sai a ja layi nan, shine za a yi tattawa. Tun kafin ma mu nan, ya kamata mu ɗebe layin da muka cire na inci 2 ɗin da muka cire na gidan zip ɗin, na gidan zip ga na inci 2. Mu ja layin mu ɗebe shi gabaki ɗaya. Kamar nan ƙasa inci 2, sai mu yi alama. Iya tsawon rulanmu nan ma inci 2, sai mu yi alama. Nan ma sama iya inci 2, sai mu yi alama. To sai a zo a ɗebe layin gabaki ɗaya, zai fi sauƙi haka. To yanzu ga tattaba mana nan tattawa ko sai shi kuma hips ɗinmu ga shi nan. Nan idan ba mu manta ba, mun ce zai faro daga cikin nan ne, kamar ga hips ɗin nan zai faro daga cikin nan zai faro. To sai mu auna, mu auno daga sama, mu auno kamar inci, idan muka ɗebe half cut inci 15, to daga nan zuwa inci 20, daga half cut zuwa inci 20 shine ainihin tsakiyar hips, inci 20 ko 19 shine ainihin, ga ainihin tsakiyar hips ne inci 20, inci 19, inci 19 ne. Sai shi kuma daga half cut inci 15, ga shi nan mun cire. So daga nan shi kuma nan zuwa hips shine inci 12, ga nashi layi na inci 12. To daga nan kuma sai zuwa inda hips ɗin zai ƙare, shi kuma duka dai yan kwana daga nan zuwa nan shine zai ba da inci 19, 19 kenan, mun ƙara inci 1. Kamar a ce daga ƙugu zuwa gwiwa, daga ƙugu zuwa gwiwa shine inci, sorry, na samu shato cikin bayanai na. Daga ƙugu zuwa hips inci 12, ga inci 12 ne. Daga ƙugu zuwa hips inci 12, ma'ana tsakiyar hips shine inci 12. Daga nan kuma ƙugu zuwa gwiwa shine inci 18, shine inci 18. To amma nan za mu sa daga half cut, ƙarshen half cut zuwa gwiwa shine za mu sa inci 20. To ga inci 20. To yanzu bari mu ɗebe daga half cut zuwa inda ƙugu, tunda da ƙugu da half cut ba ɗaya bane. To inci 3 bambancin su, tsawon su inci 3, daga inci 3. To daga nan zuwa nan shine inci 18, ma'ana daga ƙugu zuwa hips inci 18. To yanzu nan ne za mu yi gidan ɗuwayo, gidan baya, gidan baya kenan. Gashi nan daga wannan layi zuwa wannan layi nan, nan ne za mu yi gidan baya. Sai daga nan kuma zuwa wanga layi shine nan kuma shine tattaba. Da yanzu za mu ɗebe layin da za a yi na gidan ɗuwayo, gidan bayan kai, sorry. Shi kenan, sai shi kuma layin ya wuce. So yanzu nan za mu ɗan yi shi kaɗan, ba da yawa ba, saboda gidan zip ne. Za mu ɗan ɗiba shi kaɗan kamar haka. Afuwan da yake na daɗe bai gaba kuma. Wajen nan idan muka ɗebe inci 2 na nan wanga faɗin gabaki ɗaya, to za a dawo kuma a mayar da shi inci 1 da rabi, ma'ana daga nan sama, daga sama za a mayar da shi inci 1 da rabi. To sai a yanka 1 da rabin zai tafi sai zuwa inda wanga, mu goge wannan layi, mu goge wannan layi gabaki ɗaya.
Mun kai na gidan hips ɗin. Ba nan za a yi shi ba. Za a yi layin ne yanzu misali daga nan idan muka yanko, za mu haɓa yanko daga nan inci 1.5, sai mu yanka. To da mun kawo nan wajen wannan inda hips ɗin zai fara, so daga nan shi kuma, to daga nan za a ja layin, daga nan za a ja layi na gidan hips daga wanga layin, ba daga nan ba da na ce, ba daga nan ba, a daga nan inda muka ja layin inci 1, inci 1, inci 1.5 zuwa gaba haka kenan. Shi kuma nan shi ma sai a auna kamar inci 1.5, shi ma a nan kenan ga inci 1.5. Nan wanga layin na ƙarshe inda hips ɗin, inda gidan bayan zai ƙare, shi kuma shi ma inci 1.5. So shi kenan kuma sai ya zo nan a ja 1.5 na har yanzu, shi kuma zuwa inda tsaga take, bakin nan tsaga ta tsaya. To sai a zo a yanka, a zo a yi a cigaba da yanka daga nan wajen sai hips ya fara fita, gidan bayan kai, gidan ɗorewa ya fara fita, sai ya zo nan, sai a zo nan shi ma sai a zo. To da an zo wajen layin nan na gidan tsaga, su bakin nan yanka za tsaya kamar haka. Kun gani? Shi nan sai kawai a buɗe shi, a buɗe. To shi kenan yanzu wannan shi ne gidan bayan, wanda idan an zo haɗa rigar an kai mata da idan an ga komi, idan an zo haɗawa, to lokacin za a fara ɗinki daga inci 1, daga nan inci 1. Idan an zo nan sai a ɗan buɗe shi da gidan hips ɗin, gidan goyon kenan, shi ma sai ya koma sai ya ci gaba tafiya. Wanda idan an sa rigar kamar yadda ake gani a hoton nan na Tubo Nails, wannan na YouTube ɗin, kamar yadda ake gani a kai. Shi kuma nan tattara da za a yi masa baya, bidiyo ne, mun riga mun yi bidiyo yadda ake irin tattaba. So kawai sai a je a kalli a cikin YouTube ɗin nan akwai bidiyo yadda ake yin skirt mai tattaba baya. To sai a kalli yadda aka yi wannan. Kuma bai a bayani kawai, bai daga bayani kawai za a ɗibi kyalle kamar tsawon inci 10, inci 11 ko inci 12 guda biyu, sai a jona. Kamar kyallen inci 1, kamar a kyallen 24 kenan. 24 za a ɗiba, 24 guda ɗaya za a ɗiba. Sai a zo a ɗinka shi a nan a ƙara. Kun ga an ƙara shi a nan ya zama nan ya ƙara faɗi kenan. To kawai sai a zo a tattara da ake yi. Mai son shi ga yadda ake irin wannan tattaba ɗin, to sai ya duba a cikin channel ɗin akwai bidiyo yadda ake skirt mai tattaba baya, yadda ake straight gown mai tattaba baya. To shi kalle shi, shi yadda ake wannan tattaba. So wannan dai shi ne yadda ake yanka ita wannan riga. So mun kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. A yi haƙuri, bidiyon ya tsawo kuma na san za a ɗan samu confusion. Mai Allah ya so idan dai aka yawaita kallon bidiyon, in Allah ya so za a samu duk abin da ake so. Yauwa, mun gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.